Ana ci gaba da samun dambarwa a kafar sada zumunta ta TikTok akan wasu kalamai da Aishatul Humaira ta yi a kwanan nan, kwanakin da suka gabata. Kalaman Aishatul Humairan ya yamutsa hazo, inda mata da yawa ba su ji daɗin furucin da Aishatul Humairan ta yi ba, inda wasu suke ganin cewa lallai bata kyauta musu ba kuma ta tona musu asiri. Inda wasu kuma al'umma da dama suke ganin cewa lallai Aisha Humaira ta fidda tsoro, ta faɗa wa mata 'yan uwanta gaskiya, don haka kamata ya yi a yi wa Aisha Humaira jinjina bisa abin da ta yi. Wanda ake ganin cewa lallai Aisha Humaira ma ba ma ita ta fara fitar da wannan magana ba, sai dai ita a matsayinta ta shahararriya wacce ta riga da ta yi suna, nata aka kalla. Asalin wacce ta fitar da maganar wata ce wacce ake kira da Mama Umar, ita ce ta bayyana hakan, wacce a yanzu ma haka ba ta ƙasar nan, ta tafi aikin haji, inda ake ganin cewa ita ta fitar da wacce magana. Ita dai kawai Aishatul Humaira idawa ta yi, kuma inda ta fidda tsoro ta ɗan dasa bidiyo ta kalli matan ta faɗa musu gaskiya, ta ce lallai sai an kiyaye wancan, sannan fa maza za su gansu da mutunci. Wannan kalami kuma ba wani kalami ba ne illa magana ce dai akan ciko da mata suke yi, wanda tuni kafafen sada zumunta suka ɗauka, musamman ma kafar sada zumunta ta TikTok, inda aka fara tsokana cewa fonsto ba dama mace ta yi bidiyo ta daddama jikinta sai a ce ciko fonsto, wanda ake ganin cewa lallai Aisha Humairan ta fitar da wani ɓoyayyen al'amari wanda mata suke ɓoyewa, inda maza da yawa suka bayyana cewa lallai fa yanzu matuƙar za su yi tarayya da mata sai sun tattaɓa ko ina, sun ji, sun gane, sun ji ina gaskiyar al'amarin take, shin komai daidai ne ko kuma a'a ciko fonsto ɗin ne kamar yadda Aisha Humaira ta faɗa. Inda tuni mata suka dinga maida mata martani suna ganin cewa lallai ƙarya take. Mata a nan take suka fara bidiyo, kowace tana nuna irin ƙira da kuma halittar da Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala ya mata, tana cewa ita fa ba ciko ba ne, wanda Allah ya yi mata ne. Sai dai wasu suna ganin cewa ko da ya kasance cewa baki ciko ba, lallai fa akwai 'yan dabarun da kika yi, kika ɗan sha magunguna da ɗan wasu abubuwa, abubuwan naki suka fito, domin kuwa ba shine asalin halittar ki ba. Aisha Humaira ta sha martani sosai a kafafen sada zumunta, musamman ma a TikTok ɗin, inda ita kuma tuni tun ranar da ta yi wannan magana ta ci gaba da tafiya, ba ta ma waiwaye su ba. Inda Aisha Humaira dai ta yi musu biris kamar dai irin dai kanku ake ji, wanda tuni mutane suka fara kallon mata cewa a matsayin, tuni mutane maza ma suka fara kallon mata a matsayin wanda a kowane lokaci suke ciko. Don haka mazan suka ce ba fa za su lamunci wancan ha'inci da mata suke musu ba. Tuni aka samu wasu ma suna bidiyo suna ba wa kansu rashin gaskiya, musamman ma a cikin ɓangaren matan, inda suke ganin cewa lallai fa da laifinsu. Amma fa idan an bi ta ɓarawo to abu ta mabi sawu, inda suka ce lallai idan har maza matan ma da laifinsu, to fa babu shakka mazan ma suna da laifi, domin kuwa mazan ne suka fara nuna wa matan yadda ya kamata a ce sun yi cikon. Domin kuwa da a ce mazan za su zo su yi soyayya da mace kuma su aure ta a yadda take, su kalli tarbiyyarta, su kalli ƙirar da Ubangiji Subhanahu ta'ala ya mata wanda ya kasance nata ne, su aure ta, to fa lillahi alhamdu ba fa sai mata sun je suna wancan cikon ba, wanda yanzu komai ya zama a cuci, wanda ake cewa a cuci maza, kama daga tudun duwawu har zuwa tudun mama da kuma yanayin ƙarin gashi da dai wasu abubuwa da ake ganin cewa za su burge ɗa namijin. Komai yanzu fa ya koma fakijin, inda ake ganin cewa ana yin ciko. Inda matan suka ce lallai maza da za su ɗauke wancan, za su ɗauke kansu daga wancan ɗabi'a tasu ta kallon cewa lallai sai mace mai ƙira, ba sa kallon tarbiyyarta. Da za su kalli tarbiyyar mace kuma su kalli nasabarta daga inda ta fito, su ce lallai da ita za su tarayya ko kuma su aura, lallai tuni mata za su sauka daga wancan layi na ciko su dawo kan daidai. Sai dai wasu suna ganin cewa lallai ko da ya kasance cewa kina ciko fa, idan namiji ya aure ki ya kai ki gida, ranar farko ya ga cewa ba yanda ya saba ganin ki ya ganki ba, ko kuma wani lokaci ya ga cewa lallai ciko kike, to fa nan take ba wata wata namiji fa zai iya rabuwa da mace. Don haka mata da yawa sun gargaɗi junansu akan cewa lallai su ne da laifi, sannan kuma Aishatul Humaira abin da ta yi akan daidai take. To Allah ya kyauta.